Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ɗan Iskan Namiji. Ikon Allah ne kaɗai ya kai Daɗi gida, banda hoton Maryam ba abin da ke masa gizo a idansa. Addu'a kawai yake, bai san wace ba, ko 'yar aikin Nafisar ce, amma da kunya ya auri 'yar aikin ɗansa. To ya zai da ransa, shi ba mazinaci ba ne, kuma yarinyar ta yi masa har ga Allah. Dama rashin ƙara aurensa bai samu wadda ta kwanta masa ba ne a ransa. Sai yanzu daga kallo ɗaya yana jin duk duniya ba mai raba shi da farin cikinsa. Yarinyar da bai san sunanta ba gaba ɗaya ya rasa me zai yi. Kawai ya ɗauro alwala ya fara sallah yana neman zaɓin Ubangiji akan wannan lamari. Dan soyayya ce mai zafi ta kama shi ba da wasa ba. Allah ya sa alkhairi. Mom ce ta kira Arfan, sai da ya mula daga kiran. "Yes mom." "Arfan, matar ka fa ba lafiya, ga ma asibiti." "Yes," ya faɗa a ransa. Ko ba komai yau hakansa za ta cimma ruwa, a yau zai samu biyan buƙata. Hankali tashe, "Ayya mom, gani nan zuwa, ina wani aiki, nan da 2 hours zan iso insha Allah." Yana fita bai zame ko ina ba sai wajen Kila, ya sanar da shi yau yake so a yi aikin nan. Ba tare da wani ɓata lokaci ba suka taho da alluran darar gidansa, suka watsinke duk wani lemon da ke gidan exotic suka dinka yi musu alluran. Da yake alluran ɗaya ake saboda ƙarfinta, amma ina shi uku uku ya ce ai ya fi so ya komai cikin daɗin rai. "Baba, ka san cewar Kila?" "A'a, sai ka faɗa." "Wato akwai wani magani da zan baka, idan kai amfani da shi ka sadu da yarinya ko za ta dinka neman ka da kanta, dan ba ƙaramin onga za ka yi mata ba, amma duk ranar da matarka ta gane ba ruwana mutumina." Ha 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 wakila, amma ba na malamai ba ne, ka san ban san harkar bori ko ɗaya mutumina, daga Jamani na siyo shi, sai fa ka gwada, amma ka bi ta a hankali tunda ka san sabon hannu ce. Kila nawa, yanzu asibitin zan je, duk yadda za a yi sai ta taho mun kwana, dan ba zai yiwu ba, dole ne a yau na yi warɓe shi. Suka sheƙe da dariya suka tafa. Suka fito, ya dire shi a gidansu, shi kuma ya asibiti. Yana zuwa ya bakin gadon har da hawaye. "Me ya same ta mom? Me yake wahalar min da mata?" Ta yi murmushi ja'iri. "Ka kusa zama baba." Habawa jiye kamar ta watsa masa garwashi a jikinsa. "Baba kuma mom, me kenan?" "Matarka na da ciki." Dankari, wallahi bai ga uban da ya isa ya sa a haifi wannan cikin ba, wallahi sai an zubar da shi, da kansa zai zub da kayan shi. An isa a yi masa ciki a gida? To duka nawa ma yake yanzu fa ya fara chilling ɗinsa. Impossible, ina zuwa mom. Ya fice. "Naga kamar baka farin ciki." Yayi murmushi. "Mom, tsabar farin cikin ne, sallah zan yi ta godiya ga Ubangiji." Yana fita ya kirawo Kila, ya gaya masa a kawo masa maganin zubar da ciki. Yana sheƙa dariya. "Wace ce ta maka ciki?" "Waccan jakar ce, wallahi zan nuna mata kalata, za ta san ta auri ɗan iskan namiji a yanzu. Wallahi ban ga uban da ya isa ya dakatar da ni daga zubar da wannan alaƙaƙai ɗin ba." Ya kashe wayar ya koma mota, ya sha sigarinsa, ya sha ƙwayar da Kila ya bashi, dan shi ba shi da wani buri irin ya ji shi akan Maryam yana buga gwatso. Sai da ya sha kara bakwai sannan ya ɗan ji relief. A hankali ya saita nutsuwar shi tunda buƙatarsa za ta biya. Ya koma ɗakin, yana shiga ta buɗe idonta ta ƙura masa ido, shi ma ya kafe ta da nasa. "Sannu Nafisat," cewar momi. Yauwa ta ƙarasa Dani, kin ji, bari na kira doctor. Ita ko Maryam tana toilet tana alwala, jin maganganu ya sa ta fitowa da hanzari. Sakin baki yana kallonta da sassarfa ta ƙaraso ta rungume yar uwarta. "Sannu anti," dan ita ma ta rungume ta. "Yauwa na ji sauƙi." Sai ga doctor da mom. Ya ƙarasa jikin gadon ya riƙe hannunta, ita ma shi take kallo. Doctor ya duba ta, komai normal, jinin ya fara sauka. "Za ta iya cin abinci?" cewar Maryam. "Za ta iya mana, amma ba mai nauyi ba, mai ruwa ruwa." "Tom shikenan doctor, ba wata matsala babu, sai dai inda damuwa ta cire ta a ranta. Momi, bari na je gida na yo mata farfesu da ɗan fatan dankali da alayyahu. Sai in kira Umma, mun bar wayoyinmu a gida." Zurf ya miƙe. "Mu je Tom, dama ni ma gidan na yi." "Yauwa Arfan, dama haka ne a raina, sai ki sanar da su, ni ma in sun zo na je gida na shiryo." "Tom mom." Maryam mutuwa ce kawai ba ta ba, akan me za a haɗa ta da wannan ɗan iskan? Wallahi ta tsane shi tsana mai muni, ba yadda ta iya. Suka fito ta buɗe baya. "Ke dalla dawo gaba, direban ki ne ni?" Takaici ya cika ta, ta ƙi motsawa. "Wallahi ba zan zama direban ki ba, sai dai mu kwana a haka." Daga ya ɗare bayan mota ya zaro sigari ya kunna, ranta ya ɓaci ta fara tafiya.
Kina ƙara taka ƙafarki zan kira ubanki na gaya masa ko kin manta umarnin da ya baki akan saɓa mun. Kuka ta fasa ta dawo ta buɗe gaban Baram ta shiga, ya saki shegen murmushi. Wa ya gaya miki yarinya, in dai burin ubanki ne kwaɗayi to zai samu biyan buƙatarsa, ni ma zan samu tawa. Ya yi wani shaƙiyin murmushi ya ci gaba da shan sigarinsa sai da ya mula dan kansa sannan ya shiga ya ja motar tasa tana tarbuga kuka har kwakwalwarsa yake jin kukan. Fakin ya a gefe, wallahi idan baki shiru ba za ki ga abin da zan miki. Shiru ta yi masa dan har ga Allah tsoro yake bata. Tsaki ya ja ya tada motar suka karasa gida, ya dinka danna hon, mai gadi ya wangala gate ya shige. Suna shiga kuka kawai take kamar ranta zai fita. Da sauri ta shige gidan ta wuce ɗakinta ta faɗa kan gado ta dinka kuka kamar ranta zai fita. Daga baya ta miƙe ta share hawayenta, dole ta ajiye tsoron wannan gayan ta nuna masa ita ma 'yar zamani ce. Ta kira waya ta sanarwa da abbanta, ta shige toilet ta wanka ta fito ta zura doguwar riga ta nufi kicin baya nan. Tsaki ta ja tana shiga ta buɗe firij ta ɗauko mutumin nata ta fara daddaka. Ta fara ɗaɗɗaka gashi ya mugun sanyi sai da ta kusa shanyewa ta dire nan ta fara haɗa farfesun. Cikin minti 5 ta fara jin wata matsananciyar sha'awa. Hankalinta ya tashi, da ƙyar ta haɗa farfesun, ai bata iya haɗa fatan dankalin ba. Dan hankalinta ya gama tashi. Tana fitowa me za ta gani? Arfan ne zaune daga shi sai boxer yana kallon blue film, gashi har cillarsa ta leko ta wandan gaba ɗaya ta gama gigicewa. Ji ta ita ma idan bata kalla ba za ta iya mutuwa. Habawa ta zauna tana kallo. Ya tashi ya dawo kujerar kusa da ita. Gaba ɗaya ta gama fita hayyacinta, musamman ihun da matar take yi. Tuni ta fara bankarewa. Miƙewa ya tsam ya sa wa falo ki ya dawo ya zaro nonuwanta ya fara sha. Ta ƙara tura masa habawa, nan da nan ya cafe, wata ƙara take da ihu. Da ya ga shi ma zai fita hayyacinsa, tuni ya ɗauke ta kamar bebi ya yi ɗakinsa da ita, ya mata lungu da saƙo sai da ya gama siɗe ta sannan ya fara lalubar hanya. Nan fa ta ce bata san zance ba don wani bala'in zafi da ya ratsa ta. Ni dai da gudu na fito ina hawayen tausayin Maryam dan na san me afkuwa ta afku, wannan tashin hankalin har ina. Bayan minti 30 na ji Maryam na ta ihu tana dukan Arfan, shi ko ya riƙe ta gam yana ta shatatar hawaye. Wallahi Maryam ko za ki kashe ni ba zan iya rabuwa da ke ba, ke ce rayuwata, ina son ki Maryam, so na gaskiya, zan iya rabuwa da kowa da komai akan ki. Kuka yake kamar ƙaramin yaro don ya gamsu dama haka wannan kayan take cap. Wallahi ba zai iya barin Maryam ba sai dai ya rabu da yayarta, wallahi akan ta ayya halatta tunda ba tare ya haɗa su ba. Gaba ɗaya ya fita hayyacinsa. Maryam bakin ciki ya gama tokare mata zuciya, ga ta cikin jini, yau wani wanda ba mijinta ba, ba ankul ɗinta ba ya karɓa budurcin a matsayinta na budurwa, kuma wai mijin yayarta mafi soyuwa a gare ta. Ina za ta kai wannan abun kunyar? Wallahi Arfan ɗan akuya ne, ɗan bunsuru, ka ci yaya ka ci ƙanwa. Wallahi ko ban ce ma komai ba, kai kanka ka san Allah ba zai barka ba dan baya zalunci. Burinku ya cika kai da abba na, dama na san abin da kake so kenan, amma kanka kaiwa dan ban ga laifinka ba. Babana shi ya jaza min, da bai bi zarmewar zuciya ba ya yi haƙuri da abin da Allah ya bashi, ya min aure kamar yadda na buƙata, da hakan bata faru da ni ba. Ba ka da laifi, ni na kawo kaina gare ka Arfan, ba kai min adalci ba, na tsani kaina, na tsani rayuwar duniya da abin da ke cikinta. Ta kifa kanta tana gumsheƙen kuka. Astaghfirullah, na tuba, da wanne ido zan kalli Ubangiji? Ni ce da zina, ni Maryam, wallahi na tabbatar wannan shine tikitin shiga ta duniya, ban da wani sauran mutunci ba ni da shi, zan ta rayuwata a haka. Arfan, na zaɓi rayuwar da kuka zaɓar min kai da babana. Tausayi ta bashi, ya miƙe jikinsa ya sanyi laƙwas, ya rungume ta, shi ma kukan yake yi. Ki yi haƙuri Maryam, ƙaiƙayi ne ya koma kan masheƙiya, na ɗauka ke ma kamar sauran mata kike, ina gamawa na gama da ke, amma son ki a raina yake Maryam, ina son ki, ki yarda da ni dan Allah. Shiru ta yi, ita kuma bata ƙwace jikinta ba. Alhaji Gali duniya sabuwa, sababbin kamfani ya buɗe a Dubai dan sun shana shi da amaryarsa Baby Chakwai. Yau ne suke sa ran komawa ƙasarsu ta gado, domin yau ne ranar da aka ɗaura masa aure da amaryarsa wadda ba ta gaban shi. Babban burinsa Baby Chakwai, kuma ya yi nasara. Dole 'yan ƙungiyarsu su kiyaye shi yadda ya shawo kan Baby Chakwai har suka yi aure. Shi yasa yanzu kowa so yake ya ji me yawa Baby Chakwai yadda ake ji da shi daga gida har ƙasashen ƙetare, saboda yadda yake gamsar da duk wanda suke tare. Ya iya aiki yadda ya kamata, ba don ransa ya so ba suka shirya suka taho Kano don an shirya musu haɗaɗɗen fati A daren inda za a raka Bebi Cakwai gidan Alhaji Malamalai da sunan amarya kamar yadda al'ada ta tanadarwa kowace amarya. Alhaji Gali ya duro Kano shi da Bebi Cakwai hankalinsa a kwance, sun gama shirya yadda komai zai kasance, za a rako shi an jima a zuwan abokan ango ne suka kawo shi don ai ɓadda kama suka rabu. Ya tura gidansu Nawara da manyan motoci na alfarma wadda wasu sun firgita hankalinsu ya tashi ganin motocin kawai ba ma su je gidan ba, sun gani 'yan gulma kowa fitowa yake amma motoci sun ƙi ƙarewa kamar ma daɗo su ake. An ba da amarya magadas ko kukan nan na al'ada fuskarta babu. Nan tsegumi ya fara tashi, wannan fitsara da yawa take, ku duba yadda aka tafi da Maimunatu tana rizga kuka da ƙyar aka ɓamɓare ta daga jikin uwarta, amma ita wannan ko tari ta tsaya ma a yi mata faɗa sai ta ta me za ta ji, yi na yi ne bari na bari, ba yau ta saba ji ba, ko na ƙawaye ai ta ɗauka. Haka ta shige mota ba ko kunya, duk wanda ya je kai amarya ƙarya ne ya ce bai samu mota ba, a sake a wale mutum uku baya gaba ɗaya. Haka suka ɗauki hanya zuwa ɗan bare, kowa zuciyarsa cike da gulma. An zo gidan amarya, layin gidanta na opposite BUK New Site, ba wahala. Gidan da motoci suka dinka shiga wani wangalelen gate, duk yawan motocin nan sun shige ciki. Nan fa kallo ya koma sama, mutane suka fara sakin baki suna kallon ikon Allah. Ba su tsinke da lamarin ba sai da suka shiga gidan nan, duk wani notin kansu ya gama kwancewa. Falo ne na haɗuwa, sama da ƙasa ne, gida ya gida, komai enough, mutane 'yan gulma sun naɗe komai, wasu ko tsorata suka yi ko dai ɗan yankan kai ne, in ba haka ba wannan daular ai dole ya ce baya son ko tsinke, ina za su sa shirgin su. Su kansu jikinsu ya yi sanyi, amma waɗanda suka san shi ba su yi mamaki ba. Danginta sai zubar da habaici suke, ‘yarsu mai goshi ba mai ƙashin tsiya ba da Indo suke dan ta zo suka ƙaraci rashin mutuncinsu. Aka ce kowa ya fito za a tafi saboda dare ya fara yi. Kowa ya fice aka bar ƙawayenta. Wani abokin Alhaji Gali ya shigo, me zan gani, kun san da nisa kuma mu duk a nan muke, muna kai ku mun dawo gida. A haba wallahi ba inda za mu sai mun yi siyan baki. Ya zaro ido, me kuma siyan baki, an daɗe da denawa ai. To wallahi mu sai mun siya. To nawa ne kuka siyar? Suka yi far da ido, kowace sai karairaya take, lallai sai ya ga wata yana so su ma su shiga daula. Ya murmushi, ku faɗa man 200,000 cewar Mina. Ya murmushi ya ce ina zuwa. Yayi waya sai gashi an shigo masa da jaka. Ba su 500,000 ka mayar mun mota. Jiki na mazari direba ɗin ya basu. Gaba ɗayansu su man zaune suka yi. Da ƙyar ɗaya a cikin su ta ƙoƙari ta karɓo kuɗin. To mu je ai. Da sauri suka miƙe, kowace nema take ta wa ɗaya uwar ta raɗa, wannan ta ce goho, wannan ta ce gicciye, suka dai yi ta yi mata raɗa shakiyanci suka fice. Shi ko dariya ma suke bashi, ya san duk dan shi suke ta wani iya yi da karere karere. Shi ko mace ba ta ma burge shi, tashi ma ta gida haƙuri take da shi, sai sanda rabon haihuwa ya rantse ake samun cikin shine zai kusance ta. Ki koma ɗaki. A'a ka je gani nan cewar Mina. Yanzu za ta koma, kin ga ki koma ɗaki yanzu ta raɗa mata, amma da kin ji shigowar angwaye ki dawo falo, kar ki sake wani gardi ya shigar miki bedroom bare har ya ga makwancinki. Ta yi murmushi ta riƙe ta ta maida ta ɗakinta, sai da ya ga ta shiga hankalinsa ya kwanta. Mina suka yi sallama a zuwan sai gobe za su zo buɗar kai. Bayan kowa ya watse ta cire mayafi ta dinka zagaye gidan. Su ma ne bata yi ba dan daɗi, wannan dukiya gaskiya ta dace a duniya saura lahira. Haka ta gaji har sama sai da ta hau ta dawo ɗaki ta ƙara fesa kwalliya, ta saka turaren jaraba, ta ƙara bankar magunguna, jira kawai take komai ya kammala ta fito ta dawo falo. Sai sannan aka wani jawo mayafin munafunci aka rufe fuska. Minti 10 da zamanta ta fara jiyo hayaniyar mutane, ta fara gyara zama. Sai mai buɗa ta ji an shigo da ita. Hehehe, Allah ya kawo mu ayyiriri, shigo a hankali amarya Bebi Cakwai, uwar gida sarautar gida, duwawu ce ke, dole a zauna da ke, maƙiyanki fadawanki, wanda ya yi miki iskanci ke kaɗai kika san me zaki masa. Hehehe. Da sauri ta buɗe lullubin, me za ta gani? Alhaji Gali ne sakale da wani ɗan siririn saurayi kyakkyawa da shi, kafar shi ta sha ƙunshi, haka hannunsa ya zuba zobuna kafa da hannu da wuya, sai ɓalla dala ake ana musu leƙi, ba wanda yake bi yake kwasa sai masu wannan kirarin. Ido ta zaro waje, Alhaji me zan gani? Abu bambara kwai, namiji da suna Hajara, waye wannan kuma naga ka sakale shi kamar zaka mai da shi ciki? Zurf maroƙin yayo gaba, sa mun jaye hajiya yadda kike jin ki mace.
Haka muke jin kanmu. Alhaji Gali, zaki iya kira namiji banda amarya shaguda Bebi Cakwai, yarinyar da ake yayi gida da waje? In baki yadda ba, mu je ciki a duba mu, idan da wani bambanci sai ki faɗa. Ido ta zaro cikin in'ina, wace ce wannan ɗin? Hehehe, uwar gida kenan, tauraruwa Alhaji Gali, yarinya mai yayi mai tsada wadda aka ɗauro aurenta a babban birnin duniya wato America. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenan kana so ka ce min auren jinsi? Ƙwarai ko, amma ita fa Bebi Cakwai ta daɗe a mace ce kamar ke. Ehe, to sarkin zuba cakwaikwaiwa ya isa. Ba mu ku mu zauna. Suka zazzauna, ita ko ta kasa zama, hawaye kawai take yi, yana nadamar abin da ta aikata. Ina ma, ina ma, ina ma hannun agogo ya koma baya da ta barwa Maimuna shi, dama ita yake so. Zauna, cewar Alhaji Gali. Da ƙyar ta zauna. A ɗosane ya yi gyaran murya ya fara jawabi kamar haka: Nawara, ina so ki san da cewa ban yi aure don in zauna da ke ba. Na yi aure ne a matsayin ki zama garkuwa a gare ni, yadda ba mai zargi na ko ya zargi gidana. Ban son zuwa hotel saboda ni babban mutum ne, ban son in ta kwashe-kwashe saboda ina da ƙyanƙyami. Shi yasa na yanke shawarar auren Bebi Cakwai, wadda dama mun daɗe muna soyayya, muna son junanmu. To alhamdulillah, mun yi auren so da ƙauna. Karki tunanin ina son ki. Wa'annan duka abokaina ne, suna da damar zuwa gidan nan a sanda suke so, ba shamaki tsakanina da su. Ke ko ke suke buƙata zan ba su, don kuɗi na sa na siye ki. Abu ɗaya ne ba zan iya ba su ba, Bebi Cakwai. Ya rungume shi saboda Cakwai ɗin fa akwai cakwai. Ya yi wani farar kamar macen gaske, ya sha make up. Nan falo ɗin ya kaure da sowa, suka dinka surutan da bata fuskanta. Dan ta gama suma, ita tun da uwarta ta haife ta bata taɓa ji ko labarin ganin iskanci irin wannan ba. Ya ci gaba da magana: Zaman lafiyarki a gidan nan yayi wa bebi na biyayya. Bebi, faɗa mata abin da baka so. Ya wani gyara zama yana rangwaɗa: Abin da bana so guda ɗaya ne, ko da wasa kar ta kuskura ta raɓe ka, dan ina da masifar kishi, musamman akan abin da nake so. Zan iya kashe ta akan ku. Ihu Nawara ta sa kisa tana ta razgar kuka kamar an ce uwarta da ubanta duk sun mutu. Ya ci gaba: Dama dokar gidan nan ba 'yan aiki, duk girman gidan nan ita za ta share ta yi mopping, haka zalika ba wa shukoki ruwa. Idan kuma wani daga cikin ni ko Alhaji na zai fita, zaki wanke mana mota, ki buɗe gate idan za mu fita. Ban son jiran girki, ki tabbatar kin gama abinci kafin na tashi. Kiyaye dokokina shine zaman lafiyarki, bileja 'yar matalauta kawai. Tsaki yayi ya tofar mata da miyau. Alhaji Gali yayi murmushi: Kin gama, kin gama madam? Ta yi murmushi: Na gama yallaɓai na. Ya ƙara cacimo shi sai shewa nan Nawara zuciya ta ɗebe ta ta miƙe. Kai Alhaji Gali, ɗan akuya ɗan bunsuru, tun da nake ban taɓa ganin ɗan iskan namiji irin ka ba. Allah ya wadaran ku shaiɗanu kawai, kuma zaluncin da kai min sai Allah ya saka mu, mugu azzalumi macuci. Bata gama rufe baki ba ta fara jin saukar duka ta ko'ina. Wani naushi da aka kai mata ne yasa ta zube warwas a sume, ba wanda ya bi ta kanta. Suka gama shaƙiyancinsu, aka yi addu'o'i, suka ajiye Bebi Cakwai abin da suka kawo na siyan baki, suka fita ana ta iskanci. Ka ci ta a hankali Alhaji Gali, kar ka yi mata illa dan na ga rawar kai take. To mai sauraro, bar mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ɗan Iskan Namiji.
Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi